إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallonmu da masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa a wannan gidan TV mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, a wannan shiri namu na alamomin tashin alkiyama. Alamomin tashin alkiyama alamomi ne da suke zuwa gabanin Allah tabaraka ta'ala ya tashi alkiyama. Za mu yi bayani a kansu a taƙaice, amma kafin mu shiga cikin ko kafin mu kutsa kai tsaye zuwa wato bayani akan alamomin tashi alkiyama, yana da kyau mu yi wato wata matashiya. A farkon al'amari, wajibi ne mu sani gaba ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicci halitta, ya halicce su ne kuma ba don komi ba face su bautata mishi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a Qur'ani mai girma: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ban halicci mutum da aljan ba face domin su bautata min kawai. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba na halicce su ne don ina neman wani arziki a wurin su ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ya ce ba na halicce su ne domin su ciyar da ni ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah, ka sani cewa lallai shi Allah, huwar razzaqu, shi ne ma ke ba da arzikin, dhul quwwatil matin. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shine ma'abocin wato ma'aboci wato ƙarfi, wato ma'aboci ƙarfi sosai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana siratuhul mustaqim, wato hanyar shi madaidaiciya wanda ya mana umarni mu bita, wanda ita ce za ta sada mu da shi har ta yi sanadiyan shigan mu aljanna. Allah madaukakin sarki a cikin Qur'ani yana cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul. Lalle wannan hanya tawa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, mustaqiman, hanya ce miƙaƙƙiya, babu kwana-kwana, babu nan da can a cikin hanyar Allah. Fattabi'u, Allah ya tabaraka wa ta'ala ya mana umarni mu bi hanyar shi, saboda idan mun bi hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala shine zai kai mu, wannan hanya ita ce za ta kai mu zuwa gare shi, kuma ita ce za ta yi sanadiyan shigan mu cikin aljanna. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana umarni a kullum, ko ba za ka yi sallar nafila ba, sai ka karanta Fatiha a cikin sallolinka su 17. Duka a cikin Fatiha akwai ihdinas siratal mustaqim. Kana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da kai zuwa hanya madaidaiciya mai ƙarƙiya, ita ce hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah Tabaraka wa ta'ala bai sanya hanyar shi da karkata ba, ya batta mai ƙaƙƙiya ce, saboda mai so ya bi hanyar shi, hanyar shi babu wuya. Sa'an nan kuma saboda bukatan mutane zuwa ga wannan hanyar, sai ya turo annabawan shi kuma ya musu wahayi. Ya turo Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, kuma ya mishi wahayin Ƙur'ani da sunna. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari, ya Ahlul kitabi, yana kiran wa'inda aka ba su littafi, wato su ne Yahudu da Nasara, da wa'inda ma ba su ba. Qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wa yahdihim ila siratin mustaqim. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ahlul kitab, ya ku wa'inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba littafi, Yahudu da Nasara, qad ja'akum rasuluna, Allah tabaraka ta'ala ya ce haƙiƙa manzonmu ya zo muku, yubayyin lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab. Wannan manzon da ya zo muku, ya zo muku yana muku bayanin abubuwan da kuka kasance kuna ɓoyewa, mafi yawan abubuwan da kuke ɓoyewa daga cikin saƙon Allah tabaraka ta'ala. Wannan annabin ya zo ya yi muku bayani a kansu, saboda sun kasance suna ɓoye wa'insu hukunce-hukunce da suka shafe su, kamar ayat, wato kamar wato hukuncin rajmu, hukuncin wato jifa ga wanda ya yi zina yana da aure da sauransu, duk suna ɓoyewa. Annabi alaihi salatu wasalam ya zo ya bayyana ma al'umma abubuwan da suka kasance suna ɓoyewa daga cikin littafin Allah tabaraka ta'ala, daga cikin saƙon Allah. Qad ja'akum minallahi nurun, haƙiƙa Allah ya aiko muku annabin shi alaihi salatu wasalam da wani haske daga wurin Allah tabaraka ta'ala, wa kitabun, da wani littafi shine Alqur'ani mai girma, mubin, mai bayyana hukunce-hukunce daki-daki. Allah tabaraka ta'ala ya siffanta wannan Qur'ani ya ce yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subulas salam. Duk wanda ya bi Qur'ani, Allah tabaraka ta'ala zai shirya da shi zuwa hanyar shi madaidaiciya, wanda kuma ita ce hanya ta samun tsira. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, kuma Allah tabaraka ta'ala duk wanda ya bi hanyar shi, ya bi littafin shi, zai fitar da shi daga cikin dubban kafirci ila nur, zuwa ga hasken imani. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma zai shiryar da su zuwa ga hanya madaidaiciya, hanyar da za ta sada bawa da ubangijin shi. Sa'annan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko annabin shi da sunna, wahayi na biyu, kamar yadda malamai suke cewa sunna. Sunna annabi alaihi salatu wasalam, duk abin da Allah tabaraka ta'ala ya aiko annabin shi banda Qur'ani, abubuwan da ya shafi rayuwan shi gaba ɗaya ita ake ce ma sunna. Rayuwar annabi alaihi salatu wasalam, sawa'un abin da ya faɗi ne, ko abin da ya aikata ne, ko aka yi a gaban shi ya tabbatar da cewa wannan abin ya yi daidai, ko ya yi shiru ma bai ce komai ba, ita ake ce ma sunna. Ita ma sunna wahayi ce daga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ma annabin shi wahayi, saboda annabin shi, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu shaida akan annabi alaihi, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya bada shaida akan annabin shi cewa annabin shi baya magana akan wato son zuciya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi alaihi salatu wassalam baya magana wato bisa son zuciya. Duk abin da kaji annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi ko ya yi magana akan shi, to wahayi ne Allah tabaraka ta'ala ya mishi wahayi. Saboda haka magana akan alamomin tashin alkiyama da magana akan tashin alkiyama gaba ɗaya yana cikin abubuwan da Allah tabaraka ta'ala ya yi ma manzon shi wahayi domin ya ba mu labari. Amma kafin nan duka wa'innan abubuwan suna cikin gaibu. Gaibu ne Allah tabaraka ta'ala ya bar ma kanshi sani. Amma Allah tabaraka ta'ala da ya aiko annabi alaihi salatu wassalam, sai ya sanar da shi wani abu daga cikin abubuwan da za su faru kafin tashin alkiyama da abubuwan da za su faru a tashin alkiyama, don ya zama mana izina mu al'umman shi, al'umman annabi alaihi salatu wassalam. Hakika Allah tabaraka ta'ala shi kadai ya kadaita da sanin gaibu. Allah tabaraka ta'ala yana cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Ka gaya musu babu wanda ya san gaibu a cikin waɗanda suke sama ko waɗanda suke ƙasa, babu wanda ya san gaibu sai Allah tabaraka ta'ala shi kaɗai. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, su ko mutane la yash'uruna, ba su san ayyana yub'athun, yaushe ne za a tashe su ba daga kaburburan su. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana cewa ko yayi ma annabin shi umarni ya gaya mana qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Allah tabaraka ta'ala ya ce ka gaya musu ni ban iya mallakan makaina wata cuta ko amfani sai abin da Allah ya so da ni. Sannan ya ce walau kuntu alamul ghaib, aka ce annabi ya gaya mana cewa da na san ilimin gaibu lastakthartu min alkhair, da na yawaita alkhairi a cikin rayuwata, wa massani su, da mugun abu bai same ni ba. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Allah tabaraka ta'ala ya ce annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana shi ba wani ba ne face mai gargaɗi kuma mai jan kunni ga waɗanda suka yi imani. Aikin shi ya yi bishara Ga wanda suka yi imani, Allah tabaraka ta'ala zai sa su a cikin aljanna, kuma ya ja kunnin mutane cewa duk wanda ya saba ma Allah tabaraka ta'ala, Allah zai mishi azaba. Aikin shi kenan. Sa'an nan daga cikin hujjojin da suke nuna Annabi alaihi salatu wasalam bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da shi, shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa: Alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alif lam mim, wa'annan Allah kaɗai ya san ma'anan su. Zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafi, abin da ake nufi Qur'ani, la raiba fihi, ba abin kokonto a cikin shi kwata kwata. Hudan lil muttaqin, Qur'ani kuma shiriya ne ga masu tsoron Allah. Su waye almuttaqun? Alladhina yu'minuna bil ghaibi, wa'inda suka yi imani da gaibu, kuma suka yi imani ba wanda ya san gaibu sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To abubuwan da suka shafi tashin alkiyama, kamar yadda na faɗi, sun shafi gaibu. Allah kaɗai ya san yaushe za a yi tashin alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ya san yaushe ne abin zai faru. Amma daga cikin gaibu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma bayin shi izini su san wa'insu abubuwa daga cikin gaibu. Wa'innan abubuwa daga cikin gaibu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi izini ga bayan shi sani ta hanyar annabin shi alaihi salatu wassalam. Gaibun da bayi suka sani dalilin Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da labari, gaibu ne iri uku. Malamai suka ce akwai alghuyubul madiya, akwai gaibu wanda ya gabata, kamar irin wato tarihin annabawa da yadda suka kare da al'ummominsu, wa'inda suka yi imani ga abin da Allah tabaraka ta'ala ya yi musu ga ƙarshen su, wa'inda suka saba ma Allah kuma ga abin da Allah tabaraka ta'ala ya yi musu. Wa'innan abubuwan gaba ɗaya Annabi alaihi salatu wasallam tunda bai rayu da su ba, bai san abin da ya faru ba, sai da Allah ya bashi labari. Daga cikin alghuyubul madiya, gaibu da suka gabata, akwai akhbaru bani Isra'il, irin wato labarurruka da Annabi alaihi salatu wasallam yake ba mu labari na Banu Isra'il. Ya ce wata rana wani Banu Isra'ila ya yi kaza, wata rana Banu Isra'ila, ɗaya daga cikin Banu Isra'ila ya yi kaza, kamar irin yadda yake ba mu labari Annabi alaihi salatu wasalam a cikin hadisin Bukhari cewa wata rana wani Banu Isra'il, wato wani mutum cikin Banu Isra'ila, yana da sanuwa, sai ya hau kan sanuwan ya ɗora mata kaya. Kuma da ya hau kanta ya ɗora mata kaya, kuma sai ya buge ta. Da ya buge ta, sai ta buɗe baki ta yi magana, ta ce: "Inna lam nukhlaq li hadha." Ta ce mishi: "Mu ba a halicce mu don haka ba. Innama khuliqna lil harth, mu an halicce mu ne domin mu yi noma, mu taya ku aikin gona. Ba a halicce mu don ku rinka hawa mu kuna ɗora mana kaya ba, balle in mun ki tafiya ku buge mu." Annabi alaihi salatu wasallam ya ba da wannan labarin, kuma abin ya faru ne cikin Banu Isra'il. Sai sahaban Annabi alaihi salatu wassalam suna cikin mamaki, suka ce: "Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, baqaratun takallam, yau ga sanuwa tana magana." Sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: "Ni na yi imani da haka cewa sanuwa tana magana dun Allah ne bayan labari. Abubakar da Umar ma sun yi imani." Yi musu shaida da imani kafin ma ya tambaye su shawara, saboda ya san halinsu, duk abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya zo da shi suna gaskata shi. Abin da nake son in kawo mu shine al-ghuyubul madiya, wato gaibu da abubuwan da suka faru kafin, wato wa'inda suka wuce kafin zuwan Annabi alaihi salatu wassalam. Sai kuma cikin nau'o'i na gaibu wanda Allah tabaraka ta'ala ya yi izini a sani, ya ba manzon shi labari, shine abubuwan da suke faruwa a take a lokacin rayuwar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Abu zai faru, Annabi baya nan, ba kuma shi a wurin, amma Allah tabaraka ta'ala ya yi wahayi ya ba shi labari. Kamar yadda ya tabbata a cikin Bukhari, Annabi alaihi salatu wassalam wata rana, hadisin Anas ne Ibnu Malik radiyallahu anhu arda, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya hau kan mumbari yana huɗuba. Yana cikin huɗuba sai ce: "Akhadha rayata Zaidun." Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Zaid ibn Haritha ya ɗauki raya, ya ɗauki tuta, ana yaƙin Mu'ta. Fa usib, sai aka same shi aka kashe shi. Thumma akhadhaha Ja'faru. Bayan an kashe shi, Ja'far shi ma ya ɗauki tuta ya ci gaba da yaƙi. Thumma usib.
Shi ma fa usib, shi ma aka kashe shi. Thumma akhadhaha Abdullahi bin Rawaha. Bayan an kashe Ja'far ibn Abi Talib, Abdullahi bin Rawaha shi ma ya ɗauki tuta, fa usib, shi ma aka kashe shi. Thumma akhadha Khalid ibn Walid, Khalid ibn Walid. Sai Khalid ibn Walid radiyallahu anhu, shi bayan an kashe Abdullahi bin Rawaha ya ɗauki wannan tuta ɗin. Fa akhadhaha min ghairi imratin fa futiha lahu. Ya ɗauki tutan yaƙi ba tare da an naɗa shi a shine amiri ba, kuma Allah tabaraka ta'ala ya kaddara aka samu buɗi, aka samu nasara ta hanyar shi. Annabi alaihi salatu wasalam take yake ba da labari lokacin da abin ya same su, kuma yana ba da labari yana kuka, sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan gaibu ne, amma Allah tabaraka ta'ala ya sanar da shi abin da ke faruwa a daidai wannan lokacin. Sai kuma al-ghuyubul mustaqbala, gaiboba wa'inda za su zo amma ba su zo ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya ba da labarin su kuma sun faru. Wa'inda suka faru sun faru kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya ba da labari. Hatta wa'inda ba su faru ba ma za su zo su faru kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya ba da labari. Cikin abubuwan da Annabi alaihi salatu wasalam ya ba da labarin za su faru da yawa, akwai kashe-kashe da za su zo ƙarshen rayuwa, akwai fitintunu da za su shigo cikin al'umman shi. Duk Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu labari, kuma duk sun faru ko kuma sun fara faruwa. Daga cikin abubuwan da Annabi alaihi salatu wasalam ya ba da labari za su faru shine lokacin da ya yi ma Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman bishara da aljanna a unguwan Quba a cikin Bi'ru Aris. A gefen Bi'ru Aris sun zauna, Annabi alaihi salatu wasalam yema Sayyidina Abubakar bishara da aljanna, yema Sayyidina Umar bishara da aljanna, yema Uthman bishara da aljanna, kuma ya ba da labarin shi Uthman kashe shi za a yi. Sai Uthman yake cewa: "Allahun musta'an, Allahumma sabran, Allahumma musta'an. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, ina roƙonka ka kimsa min haƙuri kuma ka taimake ni," in ji Sayyidina Uthman. Kuma an zo an kashe Sayyidina Uthman kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya ba da labari. To daga cikin abubuwan da Annabi alaihi salatu wasallam ya ba da labari za su faru, wasu sun fara faruwa, wasu za su faru a gaba, su ne ashratu sa'a, alamomin tashin alƙiyama. Kuma wajibi mu yi imani da yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya ba da labari, sabida imani da gaibu wato wani ɓangare ne mai girma na imani da Allah tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan kuma ilimin yaushe alkiyama za ta tashi, Allah tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ya san wannan. Babu wanda ya sani cikin halittu sai Allah tabaraka wa ta'ala shi kaɗai. Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani: "Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, qul innama 'ilmuha 'inda rabbi, la yujalliha liwaqtiha illa hu, thaqulat fis samawati wal ard, la ta'tikum illa baghtah, yas'alunaka ka'annaka hafiyun 'anha, qul innama 'ilmuha 'inda Allahi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun." Allah yana ba mu labari, ya ce annabin shi ana tambayan shi, yas'alunaka, ana tambayanka, anis sa'a, game da tashin alkiyama, ayyana mursaha, yaushe za ta zo, yaushe za ta tashi, yaushe ne tashi alkiyama? Ana ta cewa tashin alkiyama, tashin alkiyama, yaushe ne? Allah tabaraka ta'ala ya ce annabin shi ya gaya mana: inna ma ilmuha inda rabbi. Ilimin tashi alkiyama yana wurin Allah tabaraka ta'ala shi kadai ne. La yujalli hali waqtiha illa hu. Babu wanda ya san yaushe zai faru, kuma bai ba wani labari ba, sai shi kadai ya san yaushe ne lokacinta. Thaqulat fis samawati wal ard. Maganan tashi alkiyama yayi girma ga mazauna sama, maganan tashi alkiyama ta yi girma ga wanda suke ƙasa. La ta'tikum illa bakta. Ita tashin alkiyama, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala yake cewa, ba za ta zo ba face baktatan, ba a shirya ba. Za ta so ne far ɗaya, mutane ba su shirya ba, kawai za ta zo musu. Wani yana gona, wani yana kasuwa, wani ya tafi masallaci, wani ya je shan giya, wani yana sabo, wani yana bautan Allah. Allah zai tashi alkiyama bagta, mutane ba su shirya ba, ba su sani ba. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa shi kadai ya san yaushe alkiyama za ta tashi. Kuma duk wanda ya zo yana ba da labari cewa ga lokacin da za a tashi alkiyama, Ko kuma shekarun da mutane za su yi a duniya shekara 1000 ne, in ji wasu, wasu suna cewa shekara 7,000 ne. Duk ƙarya ne. Annabi alaihi salatu wasalam bai ba da wannan labarin ba, shi ma bai sani ba. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadithu Jibril, lokacin da mala'ika Jibril ya zo ma Annabi alaihi salatu wasalam cikin suran mutum, yana tambayan shi akan imani, ya tambaye shi akan musulunci tukuna, ya tambaye shi akan imani, ya tambaye shi akan ihsani. Duk Annabi alaihi salatu wasalam ya bashi amsa. A ƙarshe sai ya ce mishi, yaushe ne tashi alƙiyama? Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, mal mas'ulu anha bi a'lam min sa'il. Shi wanda ake tambaya bai fi wanda yake tambayan sani ba, duk ba mu sani ba, ba wanda ya sani sai Allah. Sai ya ce, walakin sau hadithuka an amaratiha, sai dai zan baka labarin alamominta. Ya ba da labarin an talida al'amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-ura ri'a an-nas yatadawaluna fil bunyan. An talida al'amatu rabbataha, wato al'ama, wato baiwa za ta haifi uwar gijiyanta. Ya zai faru? In Allah ya a ciki a gaba za mu ji menene Annabi alaihi salatu wasallam yake nufi da haka. Wa antal hufata al'ura, kuma za ka ga matalauta, al'ala matalauta, ga su saboda talauci ko takalmin kirki ba su da shi, ko tufafin arziki ba su da shi, amma ka ga sun yi dukiya. Ya tatawaluna fil bunyan, su shiga cikin gari, wato su shigo cikin gari suna tsere wurin gini, wato manyan gine-gine. Jama'a masu sauraro, za mu tafi hutu rabin lokaci. In Allah ya da za mu dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.